Bisa alƙaluman WHO na bayan nan, a ƙasar Malawi aƙalla sama da kaso 15 na yara da ke ƙasa da shekaru 18 marayu ne, wanda da damansu iyayensu suka mutu sakamakon cutar HIV da AIDS. Yanzu gidauniyar Zoe Foundation tana ƙoƙarin ƙarfafa waɗannan yaran da ke fuskantar barazana domin su samu damar ci gaba da rayuwa mai ma'ana. Daga ƙauyen Ndondani da ke Lilongwe a Malawi, ga rahoton da Chimwemwe Padatha ta aiko mana.
Wannan ita ce gidauniyar Zoe, wurin da marayu da sauran yara marasa galihu sama da 100 na ƙauyen Indodani na ƙasar Malawi suke samun mafaka. Timwani Chilenga mai shekaru 28 ita ce ta kafa gidauniyar.
Na kafa gidauniyar ne saboda matsalolin da marayu da dama suke fuskanta. Don haka na yi tunanin kafa gidauniyar don kula da su da kuma sama musu abin biyan bukatunsu.
Chilenga ta ce gidauniyar tana taimakawa wajen sama wa yaran abin da suke buƙata don samun nasara a rayuwa.
We are providing education.
Muna samar da ilimi, abinci, matsugunni, tarbiyya da sana'o'in hannu iri daban-daban kamar noma, ɗinki, kafinta da dai sauran abubuwa.
Wasu malamai a cikin al'ummar kamar Nyuma Banda suna ba da ilimi kyauta a gidan marayun.
Most of the students have benefited indeed here because they weren't going to school before.
Hakika yawancin ɗaliban sun amfana a nan saboda ba sa zuwa makaranta a da, ba su da kuɗin biyan makaranta. Don haka samuwar wannan gidauniya ya haifar musu da gagarumin tasiri. Yawancinsu suna zuwa makaranta.
Judith Zonzi mai shekaru 14 na ɗaya daga cikin yaran da ke gidan marayun, kuma ta ce gidauniyar ta kawo sauyi a rayuwarta.
Ineyo kale ndinalibe malo okhala komanso ndinalibe munthu woti.
A da ba ni da inda zan zauna kuma babu wanda ke kula da ni. Sa'ad da na sadu da Temwani, rayuwata ta canza sosai. Tana biyan kuɗin makarantana kuma tana yin abubuwa da yawa da nake buƙata a rayuwata.
Masu fafutukar kare hakkin yara irin su Madalitso Chidumu Baloyi suna ba da goyon baya, amma kuma akwai rawar da ya kamata gwamnati ta taka a nan.
But then the question of sustainability comes into play.
Batun ɗorewa yana da mahimmanci a nan, domin gwamnati ce ya kamata ta samar da ƙa'idojin da za su tabbatar da cewa waɗannan ayyukan sun ɗore. Domin idan kowace ƙungiya ta yanke shawarar yin hakan, kuma daga ƙarshe suka yanke shawarar rufewa, hakan na haifar da matsala ga gwamnati da ƙasar Malawi baki ɗaya.
Yawancin gidajen marayu a Malawi cibiyoyi ne masu zaman kansu waɗanda ke samun taimakon gwamnati don gudanar da su. Gwamnati ta ce tana kula da gidajen marayun sosai.
Institutions which are caring for
Irin waɗannan cibiyoyi da ke kula da yara ya kamata su iya ɗaukar ƙwararrun ma'aikata waɗanda ya kamata su kasance a cibiyar ta yadda za su iya aiwatar da ayyukan da ma'aikatar ta shata na ba da kulawa da kariya ga yara.
Providing care and protection to children.
Chilenga ta ce tana fatan ganin ƙarin tsare-tsare irin nata da suka mai da hankali wajen taimakawa marayu a Malawi za su yi aiki sosai domin kyautata makoma.